Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
To, wannan al'amari ni ban san ta ina za mu bullo masa ba. Ga waccan holama da aka kawo da wancan suna, kuma yanzu a kuma dawo da wata da wani suna na daban. Wannan al'amarin fa kai akwai sarƙaƙiya, amma ya kamata mu zauna da su waziri da sauran masu faɗa aji, mu san menene mafita. Saboda kada mu bari wankin hula ya kai mu dare kuma abu ya zo ya taɓarɓare wadda ba za a iya shawo kansa ba. A'a, a ce har yanzu ba mu warware wannan al'amari na wannan masarauta ba?
Salamu alaikum.
Kai.
Salamu
To, wa nake ji?
Alaikum ranka ya
Na fahimta, ɗan tsaya, tsaya.
Ka Bu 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 wa ya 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 ya
Kabuwaya, na gane. Na
ya la.
Lafiya kalau, lafiya kalau kabuwaya.
An wun
An wuni lafiya, lafiya kabuwaya. Lafiya kalau.
Yaran
Wallahi. Shi kuma wannan ko me kawo kabuwaya.
shida Ɗiran
Na gane, na gane. Na gane me kake nufi. Lafiya kalau.
Ranka ya daɗe, ka san dai a garin
A garin nan, eh, nan garin.
Ni ɗan
Ɗan sarauta ne, kai ɗan sarauta ne, haka ne, jinin sarauta ne kai kabuwa.
Eh. Gas ranka ya daɗe. Amma a cewa ba
Ina kabuwaya.
Ni cikin ma ne ma
Na gane, kana cikin masu neman sarauta, kana ciki. Wannan wace irin rayuwa ce kuma? Yanzu saboda Allah kai kabuwaya, kana can kana aikin yarinka, kuma yanzu ka taho ga wannan holama a tun an kawo sunan wanda za a ba sarautar nan, an kuma kawo sunan wani, kuma yanzu ka zo da wata magana ta daban.
Kowa so yake ya raya gidan
To kai ma za ka kabuwaya, za ka raya naku gidan. Yanzu kabuwaya, kai da kake da matsaloli tari, ga kuma aikin da kake can, ga rigingimu irin na gidan sarautar nan, ka zo ka kutso kai a irin wannan lokaci kabuwaya. Ga wannan ina da kake ta fama da ita, ana ta neman magani. Yanzu wa zai fahimci ma me kake so ka ce?
Ina shan ma
Kana shan magani, eh, kana shan magani.
Ni kuma na
sha kana samun sauƙi. Na gane, na gane, na gane.
Yalla.
Na fahimta kabuwaya, amma duk da haka ka tsaya tukunna ka nema a nema maka lafiya kabuwaya. An ce ka dinga shan ruwan doki, shin har yanzu ma ku kana shan ruwan dokin nan anya? Kuma ka yi tunani kabuwaya, sarauta ba tsufa take ba.
Dama
Yau da gobe idan kana da rabo fa za ka yi sarautar nan.
Dama ce ya ta
Ba Eh, dama ce, dama ce ta zo.
zo. Gare
A'a kabuwaya, a'a, a'a, a'a kabuwaya, dama ta zo fa, amma fa ba gurin ka ta zo ba.
Tana ina tambarin.
Ya ta sallama kuma yake luƙuya a cikin gida.
Sududu sududu.
Zala a je sududun nan. An yi magana wani dindin.
Dindin ya ba mu sa'a. Ai tambari ba ta nan.
Ina take?
Ba ta nan, ta yi tafiya.
Ai kuma ke kaɗai aka bari a gidan?
Ni kaɗai ce kin gani, ni ma abin da ya sa ta bani saboda kula da akuyoyin nan.
Akuyoyi ai da ba ta ban miki komai ba.
Ni ba abin da ta ban mu, wai sulalla kike magana.
Ba Sulalla, alhamdulillah ta ban miki.
Ba ta ban min sulalla ba.
Wallahi dama kuma ina bin ta bashi. Ina A ɗakin ta kike kwana ko a ina?
Sududu sududu. Sududu sududu, a'a ni yar gidan kwana a ɗakin ta mai shirin zama gimbiya ina.
A da Allah gimbiya ko fulani.
A mai shirin zama fulani.
Ruɗewa kike da Allah.
Ni ruɗewa nake ai ba na bambamtawa. Kin san saboda da su sududa a kai ina zan gane.
Wallahi kin taɓa faɗuwa a malanke ne?
A'a ban taɓa faɗuwa.
Ba ku tawo mu gama ba.
Ai na ai sududu ma zai ƙare.
To Allah zai ba mu kariya. Na ce na iya shiga ɗakin ko?
A'a anya ku ai haka.
A ayo kamar ya aya haka. Ba ta ba komai ba.
Ba ta ban komai ba amma dai gudun abin da ka je ka dawo.
Ba abin da ta ban miki.
Ba ta ban Ba sai wa'annan akuyoyi da ta ban min
Ba sai da ba sa ɗaɗa. Ba to da yaya kike rayuwa? Yaushe ta tafi yau ko jiya?
Ai da ke na zo da ƴan sulallana.
Allah wa ko suna jikin ki Eh haka ne to Eh Allah sarki.
suna da suna da ƴan sulallana.
To dama zuwa ne. Kin san wannan magana da muka yi ko? Da ke aka yi ne batun wannan gidan sarkin.
Eh.
To na riga na shiga. Dama zuwa ne ta bani a ranki.
Dama ai a wancan karan an tsaya kin san akan za mu tafi.
To yawwa to tafiyar ta zo ne.
To
ina wannan sarkin gida yana nan?
Ba kowa fa sai ni kaɗai.
To yanzu ya za a yi tafiya?
To ai tunda batu ne na dama haka ake jira, ina ga kawai tafiya zami. Dabbobi su dudiya kare.
To sududin ki ba su ajiye wajen sududin. Yanzu tsaya tunda dai ba wanda zai shigo gidan tashi zaki ba tafi. Za mu tafiye tafiye za mu yi amma da Allah matso ki je.
To.
Idan mun wannan za mu je gidan ɗan maji. Zan dinga kai ki kin gani ke ce aljana.
A ba dai aljana ba kuma ai lamari ya ɓaci ni na isa in yi takara da sududu.
Allah matsa Da Allah ke ba ki ɓata to ko duk abin da nace ki ce sududu.
Ni dai hadimar sududu ce. Yauwa ni hadimar sududu. To
Ki ce sududu da iya sunan ɗayan kanin nasa.
Da sarari.
Takwaran nasa.
Sarari.
Da ɗayan wannan to dindin ɗin.
Da dindin.
Ko duk abin da nake ce dindin sararin. Mu je kawai.
To shikenan.
Da Allah kake wannan.
To.
Kake lalata mana wannan.
To.
Mu je kawai.
Yanzu a haka za a yi baƙi daga wasu nahiyoyin ka yi musu jawabi? Ina ma na gida suke fuskantar maganarka, balle kuma na waje.
Wakil ci.
To masu lafiyan ma da suka fi ka kabuwaya.
Ai
Kaga dakata kabuwaya abinda nake so da kai. Kaga fa masu lafiyan nan ma fa ka duba fa yadda suke fafutuka ake neman sarautar nan. Kama ji da abin da yake damun ka, ka je ka ci gaba da shan ruwan turken doki.
Ko bakin ku ɗaya da ciro mamane la
Kabuwaya, ta nan kuma ka biyo da wani al'amarin daban? To dakata kabuwaya. Amma wannan al'amari nasa to na gano yadda za a yi. Abin da za a yi kawai lallaɓa shi zan yi in nuna masa buƙatar da ya zo da ita ɗin an amince. Saboda wannan shine kaɗai abin da nake gani mafita. In ba haka ba sai ya samu ciwon kai da wannan i'ina tasa. Mutum da zai faɗi magana cikin 'yan daƙiƙo ko ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma ya ja maka dogon zance kuma haka yake buƙata. Ina kabuwaya?
Ran kashi.
Ai na fahimci duk maganganun da kai. Ai na fahimci duk maganganun da kai da kace mini ɗin nan buƙata. Ai sai na fahimci lallai kai ma fa akwai buƙatar a ce ka zama sarkin nan. Kuma za ma ka fi dacewa ma.
Ka gano
Ai na gano gaskiya, na gano, na gano, na gano, na gano. Ai maganar da kai ta buƙatan nan. Ai wato ita ta warware mun komai. Ka je ka sha kurmin ka buaya kamar ka zama sarkin dala.
Kana cikin maso soya Ya.
Masoya na gaba gaba ma, na gaba gaba ma.
Na wa.
Na gaba gaba ma kabuwaya. Abinda za a yi yanzu, ka je ni zan turo da ɗan aiki da sakamakon batun nan da muka tattauna da kai.
Kin ga ɗan matan baya wannan. Baya baya mu shiga cikin gidan.
Baya bakin
Ita ma mu je ita matar ɗan majan fulanin mu karɓa, mun karɓa, mun fito mun biye wannan sai mu karɓa.
Sai za mu taya su lalla.
Mu karɓa. Da Allah taho taho ki kira dindin ɗin sosai. Ki nishi.
Kiran ta zan haske ya.
Ki yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa. Fara wannan nishi.
Sududu sududu.
A nishi daki. Imu gwada mu je. Ya da aka yaki. Amma sai mun isa da Allah da ka ta yi shiru to. Mu je. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Tun ɗazu nake an sallama, wai su wane ne haka?
Yau alhamdulillah shigo su dudu zauna.
Sududu sududu.
Matso dawo. Dawo wannan sududu matso zauna. Na. Allah ya taimaki Fulani. Allah ya ƙara miki lafiya.
Nake amsawa.
Allahu akbar.
Kun kasa shigowa, wannan tagwara kanta a jikin wannan, wannan tagwara kanta a jikin wannan, lafiya?
Wallahi wannan ce. Dillaliya, dillaliya.
Dilme? Me haɗina da ke?
Da Allah dakata.
Me darin gami na da ke dillaliya kuma?
Subhanallah.
Kin ga inda gaba na yanke ya faɗi kuwa da kika ce dillaliya? To billahi lazi ko a lahira na ji wannan sunan dillaliya. Na san ban aikata abin arziki ba, na ji tsoro.
Inna lillahi aba Fulani, aba Fulani Allah ya ja zamaninki, Allah ya taya miki dan alfarma annabi.
To daga ina, daga ina me ya kaki cikin gidana dillaliya?
Allahu akbar, ba za ki gane ba. To ai da yake uwa matso tududu. Ai da yake shi ya ce mu shigo, ai miki addu'a.
Shi waye sududin?
Wannan mai girma ɗan maja ne ya ce mu shigo, mu zo mu wannan mu yi addu'a.
Na ji ana tun ɗazu nake A ina ku gaishe yake ku shigo ku yi addu'a, me yake damun Ko me yake damuna da za a yi min addu'a?
Yana wannan masallaci. A tsaya mana, ai addu'a za Allah ba ku wannan saboda rikici yayi yawa. Yawa, kira dan lokutan dandan ɗin. Kira shi ya addu'a. Eh, addu'a za a yi.
Dindin ka ba mu sa'a. Dindin ka ba mu sa'a.
Yo.
Sarari. Sarari.
Me ka dillaliya cikin gidana wannan masu?
Sarautar nan.
Da Allah na
Sarari. Ina ɗan lukuti.
A kira ɗan lukuti dindin ɗin.
Ina ɗan lukuti.
Kira dindin.
Dindin ka ba mu sa'a.
Allah ya daga ga matar ɗan majanan.
A me dindin ɗin nan ne?
Matar yawa wannan dakata dakata su dudu su dudu. Dakata su dudu wannan gurnanan.
Wai daga ina ne? Ko in tara jama'a da gari ne daga ina ne?
Shiru dindin. Da ɗan lukuti shiru shiru ɗan lukuti. Kai shiru ɗan lukuti. To ina zuwa.
Ko ku fita ko in je in tara muku jama'ar gari.
A Ubangiji ya taimake ki, Allah ya taya miki.
Me kuke min wannan abu ne haka?
Wallahi tallahi ke ce Fulani. Da Allah su dudu gaya mata. In Allah ya da ai mun yi mafarki. Ai mafarki gaya mata a cikin mafarkin.
Ai sai ki mata bayani.
Ni wannan ba na son jin shirman ku da shiririta. Abu tun da laliya a cikin sa shiririta ne. Menene kuma wannan za a ce wani ana kira mu wani
Ni ba dai Sarari da dindin da sududu su suka ba mu sa'a
Tsaya mu gaya mata gaskiyar magana. Wallahi Allah dama dan majan ne muka ji yana neman aure. Ko?
Ai da kin yi shiru na san yana neman aure dama. Ba sai kin zo kin kawo min wannan tsegumin naki ba da kika saba kaya jama'a.
Ba mu sa'a yanzu ga ya mata.
Ɗaya ɗaya.
Sududu sududu.
Sai mu gaya mata wanda yake nema ai ba tsegumi ba ne. Ranke daɗe in kin ba da dama sai a faɗa. A furta.
To wace ce tambari?
Tambari.
Kan me?
Waɗu muje. Allah
Inna lillahi wa ku zo ku zo.
Ɗaya ɗaya.
Kar ku fita ku zo.
Ina ɗaya Ɗaya tukunna ina da tambari ki zauna.
Dan Allah ku zo.
In kina so kya neme mu ina wallahi kya neme mu.
Allah ku zo.
To don Allah su zo mu tafi.
Ta ne ta ne.
Ah, ranka dai barka da shigowa.
Amori.
Ah, barka da fitowa ranka dai.
Barka ka dai.
Ai, Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki sarkin gobe. Allah ya taimaki sarkin gobe. Ai, Allah ya taimake ka na ganka ka fito. Shi yasa na ce bari in zo in zube in kwashi gaisuwa. Allah ya baka nasara. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya kawo babban rabo. A kullum Allah ya taimake ka addu'ar mu ba ta wuce ka zama sarki ba na wannan ƙasa tamu. Allah ya taimake ka.
To,
Eh, Allah ya taimake ka.
Muna godiya.
Eh, Allah ya taimaki sarki.
Muna godiya. Muna godiya.
Muna Allah ya taimaki sarki.
Kuma ka san koyaushe muna faɗa ita sarauta
Wannan haka yake.
mai rai ce. Wataran A samu, wataran in an samu ɗin ma, ana cikin sarautar sai kaga ko mutuwa ko kuma ka fita
Allah ya taimake ka. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
da ƙafarka.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
To ko da yaushe addu'an nan dai ita muka ce a ci gaba da yi.
Allah ya taimake ka.
A ci gaba da yi.
Wato Allah ya taimake ka, wannan magana da ka faɗa. Har ka tuno min marigayi Sarki Okasha.
Allah ya ji kan Allah ya ji kan mai martaba.
Akwai tauhidi. Akwai tauhidi.
Akwai tauhidi.
Kuma Allah ya taimake ka. Wato kai ne madadinsa. Shi yasa a kullum ba mu da wata addu'a. Kai sarki a wannan ƙasa tamu ta birnin Dala.
To Allah ya amsa mana.
Eh, Allah ya taimake ka.
Kuma Allah ya zaɓa mana abin da ya fi Mun shigo ɗan kewaya ne mu duba gidan.
Amin, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Da kaga dai yanzu dai a birnin Dala mu ne manya.
Kai, Allah ya taimake ka.
Sai mun dinga shigowa gidan gado ana dubawa.
Wannan haka yake.
A dinga ganin me ke faruwa ko da matsaloli ko ba wasu matsaloli.
Wannan gaskiya ne. Ai Allah ya taimake ka. Kamar yau ne, kai kamar ma yanzu yanzu nan ne insha Allah. Zan hango ka a karaga ta sarauta.
Babu laifi.
Ta wannan gida namu mai albarka, Allah ya taimake ka.
Babu laifi, muna godiya.
Eh, insha Allah addu'ar da muke Allah ya taimake ka. Ba za ta faɗi ƙasa banza ba.
To alhamdulillah.
Allah da muna kyautata zaton sai ka hau karagar nan.
Allah ya zaɓa wani abin da ya faru.
Amin, Allah ya taimake ka.
To yanzu babu wata matsala a gidan ko wani abu haka?
To Allah ya taimake ka, a yanzu dai kan babu wata matsala. Eh, amma dai ba za ka rasa ‘yan tsegunguma ba nan da nan da can, ka san jakadun nan, Allah ya taimake ka.
To ɗan mori.
Dan dai nan da can dai ba za ka rasa ba, amma in ban da wannan babu wata matsala, Allah ya taimake ka.
Duk gidan da aka tara mata.
Gaskiya ne.
Ba mu ce mata akwai tsegumi ba. To amma duk gidan da mata suka fi yawa sai an yi haƙuri.
Gaskiya ne. Wannan haka.
Kuma su jakadun nan to ba ma ce wani abu ba ko?
Gaskiya ne. Allah ya taimake ka.
Eh, kuma Allah ya da duk abin da aka ga kuma duk inda aka samu matsala a gidan. Sai a zo a gaya mana, ko ba mu ba sai a je a samu mai girma ciro mu a gaya mai.
Wannan gaskiya
Da kaga dai duk uwa ɗaya uba ɗaya.
Wannan haka yake.
Yanzu sai mun yi haƙuri an tallafi gidan.
Gaskiya ne, wannan haka yake. To Allah ya taimake ka. Wa yake magana ciro ma kai din ne dai, ai kai ne Allah ya taimake ka.
Dole sai an yi magana ciro ma, ai dole ne.
Kuma Allah ya taimake ka, akwai wata malama da aka kawo.
To.
Na samu labarin malaman nan tana abubuwa yadda ya kamata. Wato tana yin karatu a wannan gida da kuma addu'o'i don nema wa wannan gida na zama lafiya.
Madalla. Madalla.
Da al'ummar wannan gida, Allah ya taimake ka.
Madalla.
Eh, aikinta yana kyau. Allah ya taimake ka.
Madalla.
Eh.
Allah ya sa alkhairi.
Amin.
Amma ɗan mori, ita malamar waye kata?
Allah ya taimake ka, a labarin dai da na ji da uwar soro da mai soron baki. Ita dai na ji labarin an ce sun kawo matan nan.
To ita tana ina ita malamar?
Allah ya taimake.
Yau na yi farin gani. Allah ya taimaki sarkin gobe.
To,
Allah ya taimaki sarkin jibi.
Amin.
Allah ya taimaki sarkin citta, sarkin dindindin.
Kai, amin, Allah ida nufi.
To madalla, madalla da ke jakadiya. Madalla da ke jakadiya.
Allah ya ƙara girma.
Amin, amin.
Abu sun taɓe, silallan ma ba sa giftawa.
To,
Amma ɗan yau tun da ne babban gani. Jibi jibi Allah ya tabbatar da naɗi. Mu bu mu ƙi ba, yanzu a buɗe busa ana buga mana tambari ana mai girma ɗan maja sarkin yanzu.
Madalla da ke jakadiya.
Yanzu ina za a jira jibi ga masu martaba.
Madalla da ke jakadiya. A ɗan mori.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Duk da ban tambaye ku ba, Allah ya taimake ka. Na ji ana maganar sauka Alƙur'ani. Kuma ita wannan sauka da aka kawo abubuwa ne. Ka san shi in aka ce Alƙur'ani mai girma, to yakan rage barna.
Haka, haka.
Wannan haka.
Yau kai daɗe kuma wani sa'in in barnar ba ta afkuwa ai abincin wasu baya.
A'a, dai barna ba a so ta afku ai ko? A ta samun barna?
Yau kuma jakadiya, Allah ya taimake ki, ana maganar gyara, wa yake sako barna? Allah take banda haba jakadiya, ai bai kamata ki irin wannan maganar ba. Eh, ai maganar gyara ake, Allah taimake ki. Ko kuwa? Eh, ana
To shi kenan, Allah ya gyara mana.
Yawwa, ai sai ki duba ki ga wannan sabon sarki ne.
Na yanzu.
Eh, sabon sarki ne, bai kamata ba.
Allah
Eh, a kawo wannan magana.
Wai ni an ce ba komai bace ma yanzu.
Eh?
Eh.
Haka suka ce?
A jakadu, sannu, sannu.
Allah taimake ka, ai sai kai mata uzuri. Ka san akwai tsufa.
Eh, na sani, na sani.
Akwai girma.
To dan mori.
Da girma kuma da kuma ɗaya halin. Allah taimake ka.
Gaskiya ne.
Eh, to Allah taimake ka, ni na barka lafiya.
Eh, in na fito sai mu haɗu.
To, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Babu laifi. Babu laifi.
Na barka lafiya, Allah taimake.
To jakadu, akwai matsala ne?
Wani matsala? Shi ɗan morin da ka tsaya da shi, mutumin da na ji ranar da resident ya zo gaida inna. Waye baka cancanta a baka sarki ba.
Wayyo jakadiya, ba na son wannan magana. Wannan magana ta wuce. Do Allah do annabi mu yi abin da zai fushe mu yanzu.
To abin da kai gada kai, shi wancan ɗin da ake so a ɗauko asali ma in ka bibiya sarki kina ɗau ba ya rasu ba.
To yanzu jakadiya. Kina ji, ni sauri nake zan fita, daman ki waya na zo gida.
A a a a a. Me ya kai ka kewaya? Ni da nake so in yi maka, in gaya maka wani al'amari gindime mai ƙaton al'amari wanda ta rasa sai ikon Allah karan kai daɗe. Amma idan ka ce.
To yanzu jakadiya, wani irin babban al'amari ne, wani abin ne kuma ya faru a gidan?
Yoran kai daɗe, ai ni kamu ne maka.
Yau kamu sai ka ce kaza.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,